Ina wanda yake da shago kuma yake son ya buɗe, sabo ne, ko kuma kana da niyyar fara kasuwanci kowane iri. In Allah dan ka biyo ni za ka ji ni dalla-dalla. Kuma abu ne mai sauƙi, komai mu sa niyya, to Allah ya isar mana. Niyyan farko shine ka yi niyya za ka yi sana'a ko za ki yi sana'a, shago ne, a gida ne, a wani guri ne, ko kuma kasuwanci kike son ki sa jari ko kuɗi. To duka wannan ana jaraba kuma ana samun biyan buƙata. Niyya na biyu shine za ki nemi almajirai ko mutum tara ko kuma mutum shida ko kuma mutum bakwai ko mutum uku, kar su kasa haka. Za a nemi abin hadaya, abin da kaga kayan niyya, tun daga kan kaza har rago za ka iya yanka da niyan hadaya, da niyan hadaya akan buƙatar da aka sa gaba. Za a samu shinkafa kamar kwano uku ko biyu da wake daidai gwargwadon yawan mutanen. Za a dafa musu da wannan kazan ko ragon ko akuyan, sai a yanka a dafa musu, a ba su abincin su ci su ƙoshi da ruwa mai kyau ko drinks. To wannan shine za su maka karatun saukan Alkur'ani mai girma. Ana iya yin sauka kafa uku, ana iya sauka tara, ana kuma iya sauka shida ko bakwai, wato wuturi kenan. To wannan Allah suwa da idan aka yi saukan, dukkan su mutum uku ne suka yi saukan, za su karanta sunayen Allah 100 ba ɗaya. Huwallahu lazi la husna, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Mu'min, Al-Jabbar, Al-Mutakabbiru, har zuwa ƙarshe. Sai mutum ya yi 11, na 12 sai faɗi buƙatar da ake da ita kan wannan shagon ko wannan sana'ar da za a yi ɗora. Allah ka shiga lamarin. To in Allah suwa da za ka ga abu na ban mamaki, za ki ga abu na ban mamaki, za ku ga abu na ban mamaki. Sai dai kuma a riƙa cire hakkin Ubangiji. Hakkin Ubangiji shine zakka. Idan lokacin da abu ya bunƙasa, to a riƙa cire hakkin Ubangiji. Idan ba a cire ba, Ubangiji zai cire hakkin shi, ko wurin ya kama da gobara, ko wani lalura, ko wani damuwa ta faɗo. Saboda haka a riƙa cire hakkin Ubangiji. Amma dai kasuwa ne ta kafu kenan, ko a shagon, ko a business ɗin, ko a dukiyan, in Allah suwa da za a yi wa sarki addu'a. Ku ci gaba da bibiya na a shafinmu na gaba, za ku ji ni daban-daban irin abubuwa kamar yadda kuke tambaya na yau. Allah bani dama har na iya amsa muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.